Baya za a ce ai shekara 60 a ce ba ci gaba, za a ce dole ku ci gaba. Amma magana shine a matsayin mu na ƙasa, manyan mu sun yi amfani da kimiyya da science wajen ainihin amfani da su wajen gina ƙasa. Girman ƙasa shine kishin shugabanni ga 'yan ƙasa wajen ba da gudun wajen gina su. Sau da haka an ci gaba a Najeriya, amma ci gaban shine ba amfani da ainihin abin da matsayin gudunmuwa na ma'adinai, na ainihin tarihi da arzikin ƙasa da kimiyya da basira da hikima na shugabanci wajen gina mutane ba. Shugabanci ba sai kana gwamna ba ko kamar a'a, shugabanci kusan ko na fanni akwai shi ai. Dan na yi gwamna shine me? Ya ce ne in ga me zan yi a matsayin ni gwamna, amma ga shine ina da sauran ma'aikata yan uwana. Ni mai hamayya ne, kuma duk da Buhari ko mutanen gwamnatin Buhari, ba zan je masallaci in sallar raka'a biyu musu masallaci ko zikiri ba, ba zan musu ba. Tunda shine kace bai iya ba, shine ka zaga, shi ka wulaƙanta, ƙwace masa mulki. Saboda haka in ya faɗi magana dole ne a kan tsarta da hamayya ce. Saboda haka bayan da wani matsayi akan mulkin yanzu, don magana shi ni akai ne akai a kore ni. Mai wani hukunci shine irin ka da ka je ka hayani kuna zakin baki cewa PDP barayi ne kaza kaza, ka ga duniya aka zo aka yi kamfen mara na rashin hankali na wauta na san zuciya, aka zo aka je ƙwarai, sai ka je ka tambaye su. Ma'ana shine wanda ke mulkin su zaka tambaya ba ni ba. Saboda ka hukunci yana gun 'yan Najeriya ai ko. So lokaci wajen zaɓe shine kuma a sake wani abu na gani in ana ganin Buhari abin da yake daidai yake da APC su ta mulki har illa masha Allah su ta yi. In ana ganin cewa jiki magayi ne kuma kowa yana ji a jikinsa, so of course muna nan gefe da sai kira mu zo mu gyara kayan. Kai, wato kuna wannan maki wallahi tallahi. Haba ya kasai. Ai bayan za ka tambaye ni ka ce wai me zan ga Buhari. Ka gani ko? Tun da yake ka ce ni muna hamayya, mu a kawar ni kishiya ce. Ba zan ba shawara ba.